Me kake ganin za mu yi?
Wallahi Malam Jibrin, ni kenan abin da ke damuna a raina kenan nake so in zo mu zauna tare da kai mata tauna ta. Wato ɗa ne ka haife shi, amma ka haife ɗan zamani, ka haife shi baka haifi halinsa ba.
Haka ne. To amma ya kake ganin za a yi?
Ai ni a tashi da na yanke, Malam Jibrin, auren nan sai ya auri yarinyar nan, ko yana so ko baya so, sai an yi wannan auren.
A'a Malam Tukur. Abin da za a yi, kurin a haƙura, Allah ya ba kowa rabansa. Dan in ba haka ba sai mu je mu shiga wani wadi daban kuma.
Kana ganin haka shine mafita? To, ba zan ƙi taka ba.
Yawwa.
Allah sa ka ne fa alheri.
Amin dan alfarma annabi. Dan saboda in ba mu yi haka ba to za mu zo mu fa ya dame mu.
Allah yana gaya miki, to ai ke ba ma ki san cewar ma gaba ɗayan ma ni ina nan ina ta ni kaɗai na san abin da ke cikin zuciya. Allah yana gaya miki. To ni dai yanzu so ba kin ji dai abin da ke cikin zuciyata, amma ke menene ra'ayinki game da haka?
Ra'ayina shine na amince.
Ba kina nufin ki ce cewa kin amince ba wata matsala?
Ƙwarai kuwa, da gaske na amince.
Kai, gaskiya na matuƙar jin daɗi wallahi. Na rantse miki da Allah, na cikin farin ciki wallahi. Dan yadda kika san yau sallah, wallahi kamar ranar sallah nake ji. Allah yana gaya miki. To yanzu zaki gida ko? To ni ma yanzu zan ƙarasa. Insha Allah sai dai zuwa jami'a ke.
To shikenan.
Yawwa, a gaida gida ko?
Gida ya.
Yawwa.
Inna, kin dai ji abin da ya faru ko?
Wai shi da kansa ya faɗi wannan magana?
Inna, shi da kansa ya faɗa.
Kai, alhamdulillahi. Wallahi na ji daɗi.
Kin san wani abu?
Dama na daɗe ina jiran irin wannan ranar.
Kuma kin san wani abu?
Eh.
Ya ce mu an jima zai zo.
Da wuri haka? Allah ya kawo shi lafiya.
Amin inna ta.
Ya ta kaina, Allah kai mu lokacin bikin nan kai.
Inna ta.
A'a. Kai, wallahi abin yayi. To fa. Ka ce ga amarya, ga amarya, ga amarya, ƴata ta kaina, za a sha biki.
To, Talatu, ka haifi ɗa baka haifi halinsa ba. Yaran zamani. Yanzu mu Allah na tuba za ki ci. Allah jigan iyayenmu. Abin da muke suka abin da suka ce mana ba mu ƙetara shi. Ba mu isa ba wallahi. Amma ƴaƴan zamani yanzu
Wai me dalilin ma da ya sa ya ce baya son ta?
To ya zan sani, Talatu, ya zan sani? Ya zan sani? Amma dai ke za ki san wani abu. Tunda ke ce uwa.
Ni abu ma da yake bani mamaki. Me yasa tuntuni bai sanar mana cewa baya son ta ba? Sai da aka je gidan su yarinya nan aka yi tambaya. Sannan ya dawo ya kawo mana wani zance daban.
To ai shine kada ya zama da mutuncin mu da kimar mu da ake gani a garin. Wani yarinyar nan muna da mutunci da shi. An zo an yi magana, an karɓi magana ta mu, kuma a gaba zo ce ba ya fasa. Ai ba daidai ba ne.
Kila ba matarsa ba ce, in dai matarsa ce.
In dai matarsa ce, haka ne za a yi, gaskiya ne.
Ko yana so ko baya so.
To Allah shi ya san, an ce matan mutum kabarinsa ko?
Gaskiya ne.
To Allah shi ne masa.
Wai anya babu wani ɓoyayyen abu cikin al'amarin nan naku?
Wai dan Allah dan Annabi Ɗahiru, me yasa a duk lokacin da na same ka na kawo maka shawara ko neman wani mafita, kai ba za ka taɓa ƙarfafa mu gwiwa ba, sai dai ko da yaushe ka kasara ni?
Kaga ba fa haka ba ne. Kawai ni abin da nake so shine ka je ka yi tunani. Shine kawai abin da nake so ka.
To wani tunani zan yi? Ai kafin in yanke hukunci ko kuma kafin in zo in same ka, yadda na gama tunani, na riga na gama yin tunanin da zan yi kafin na zo na same ka.
Kaga ni fa ba na ce maka ka fasa abin da kai shirin yi ba ne. Ni kawai abin da na faɗa maka fa shine kawai ka je fa ka yi tunani.
Shikenan, na riga na gama yanke hukunci, na yi kuma tunani. Dan Allah dan Annabi. Haba, ya kamata ka ringa fahimta na dan Allah da Annabi. Sai ka ce wani mara hankali ko na abu.
To shikenan na ji. Allah ya tabbatar da alheri.
Amin. Haba.
Mu je mu ƙarasa wannan.
Ya dai. Wato bani da abin da nake buri irin ga ranar auren mu.
Ni kai na abin da na fi ɗauki kenan.
Wato ban taɓa sanin soyayya haka take da daɗi ba sai da na haɗu da ke.
Ni ka san ban taɓa soyayya ba sai a kanka.
Amma wannan karan da na fara, ni gani nake wanda ma baya soyayya bai san daɗin duniya kwata-kwata ba, don babu abin da ya fi soyayya daɗi.
Musamman idan yayi dace da irin masoyiya irin ke da irin san da tsantsan sar da ke.
Ya dai dace da masoyi kamar.
Maraice cuta larura ce, mahalicci Allah za ya yaye ta. Maraice, maraice, maraice.
Kin gane ku? Kuma tabbas na yarda da irin san da ke mun.
Ko tsaya. Wani yanzu wannan kukan da kike yi so yake wai da ya ji ya fito ne ya zo ya dinga kama mutane da masifa, shine kika samu a gaba ke mana kuka kamar gidan mutuwa?
Me ke kika makula?
Maraice, maraice.
Talle. Talle.
Na'am baba.
Me ya faru? Kike kuka?
Ba komai baba.
Jimai.
Na'am.
Me kika yi mata?
Ni! La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Me zan mata kuwa? Bawa da bakinsa ka tambaye ta, me ne mata?
A'a yau ai sanin hali.
Halin me?
Halinki.
A me kyau ba, ai ba abin da ni mata.
Talle.
Na'am baba.
Dago kanki kalle ni. Duk duniyar nan baki da gata da ya wuce ni. Ni ne babanki, ni ne babarki. Ni ne danginki kuma. Saboda haka gaya min me ya faru.
Baba kawai ina tuna iyayena ne.
Allahu akbar. Allah ya ji kan Malam Ilu. Allah ya masa rahama. To Talle, maimakon ki riƙa kuka sai ki yi musu addu'a Allah ya ji kansu.
Baba ina yi musu addu'a.
Ina yi?
Ina yi musu.
To Ubangiji Allah ya miki albarka.
Amin.
Ki ci gaba da addu'a Allah ya ji kansu da rahama. Wannan malam yana gaya mana ice wannan shine sadakatar jariya ka haifi ɗa. Bayan ka mutu ka bar duniya ya riƙa tunawa da kai ya maka addu'a Allah ya ji kanka da rahama. Kin ji Talle? Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Ki ci gaba da addu'a Allah ya ji kansu. Allah ya musu rahama. Kin ji ko? Shine amma ba mutsiyata ba.
Rere. Kina tuna iyayenki Allah
Yana kuka yi addu'a Talle. In mutum mutsiyaci ne shi ko a tandun mai ka sa shi haka zai fito tas.
Wa matsiyaci ka ce ai ba matsiyaci a nan gurin gaya maka. Ga ta nan ke tsohuwar munafuka algunguma, kin zo kin zauna ni kin ta samu a gaba kina kuka dan ya zo ya ce wani abin aka yi miki, to idan wani abin za a yi miki ya isa ya hana? Eh wani kina tuna wai iyayenki wai ki raka su da ada, to raka su da ada. Munafuka algunguma.
Ƙarya kake. Na kira ka nan in gaya maka ne. Ƙarya kake baka isa ba. Ka zo mana da kima mu da mutunci. Da can wai shin tun tambaye ka. Da can da kace kana so wai wani ne yi maka tallanta. Ko kuma muka aikace maka nemo.
Kai ma wallahi ganganci kai. Ka san cewa ba za su taɓa amincewa.
Dan Allah dan Annabi, Ɗahiru, a wani dalili ne yasa su amince? Wani dalili ne?
A dalilin suna iyayenka mana.
To shikenan dan suna iyayena sai aka ce su a'a su kuntata mu, shikenan ni ban da wani yanci, shikenan sai a ta nemi haƙina.
Ka sani fa iyayenka ne, suna kuma da haƙƙi a kanka fiye da kowa fa.
Ok, suna da haƙƙi shi sa za su danne mu haƙƙin su kenan su danne. Ka taɓa jin inda aka ce cewa dan yaya ta rasu ta mutu ba za a iya auren ƙanuwarta ba?
Ba a haramta ba, amma ka sani fa ana barin halas dan kunya.
To wallahi wallahi ni zai barka ji in aka ce ba za a aura mun soyayya ba, wallahi ni na san da zan yi wallahi. Yawa.
Amma dai ina son ka sani iyaye da ka gansu abin lallaɓawa ne ko don a samu tabarki. Ka bi su a hankali.
To lallaba lallaba goya me ban goya su zan yi a bayan dinga yawo da su ne? Wani irin lallaba ne ban yi ba? Shikenan dan shikenan suna iyaye sai su danne mu haƙina. Eh.
Ka je ka yi abin da ka ga dama.
Ba wani wannan wallahi. Haba da Allah.
Taimaka. Allah ya taimaka.
Wallahi ba ruwana da wani wannan wallahi tallahi kuma ina nan kan bakana wallahi.
Shikenan. Shikenan, ni dai na faɗa maka gaskiya iya kuma abin da zan faɗa maka.
Ni kaga tafiya ta. Eh, kaga tafiya ta.
Shikenan, Allah ba mu sa'a.
Wato soyewa ba abun da yake bani mamaki a duk lokacin da zan zauna in yi tunani irin yadda muka shaƙu lokaci ɗaya da ke.
Ni kaina abin yana bani mamaki, amma kuma ka san wani abu?
Wani lokacin idan na zauna na yi tunani sai na ga ba abin mamaki ba ne duba da yanayin yadda soyayya take.
Haka ne. Sannan kuma ni karan kaina ainihin tantance irin son da nake miki sai dai in kamanta kawai.
To amma ka san wani abu? Akwai matsala fa. Saboda ka ga mutanen gari fa sun fara cece kuce a kanmu.
To su ba ban da ke da abinki me a yanzu rayuwar nan menene zaka yi wanda mutane ba za su wannan yi maka sa maka ido ko kuma su yi ta korafi akan shi ba? Ta haka ni wannan bai daga cikin abin da zai daga min hankali, kawai ki share su, za su yi su gama kawai.
Allah ko?
Kwarai kuwa. Sanda za.
Lafiya lau. Lafiya lau. Ke me ke a nan? Me kike yi a nan?
Baba hira ya zo wajena.
Hira ya zo. Hira ya zo ko? Shiga. Kai, kai.
Wato daman baba na yanke shawara.
Saurara, saurara, ba na so. Tashi kama gabanka. San ina dare maka. San ina dare ma. Yaran banza, yaran wofi. Sau nawa, sau takwas ina gaya maka turo tsofinka. Baka turo min kuwa ba sai ka zo ka.
Menene? Me? Ke da waye? Menene? Wani ne ya biyo ki? Waye ya biyo ki? Ba za ki gaya min ba?
Baba ne.
Baba? To ki shiru, ki rabu da shi. Zai zo ya same ni. Na ji dalilin da zai koro ki kina waje kina zance. Akan me? Ka ji matsalar ta hana mu kaiwa gaci.
Rijiya ta ba da ruwa, guga yana nema ya hana.
Wannan abu mai sauƙi ne. Idan har za mu ba ku umarni ku cika, to za mu cimma burinmu. Yanzu abu guda ɗaya nake so ku nemo mana, shi ita ce zuciyar durwan kare. Idan aka samu zuciyar durwan kare, aka haɗa da baƙin maganin da za mu bayar, a samu baƙar karya a bata, idan ta ci, shi kenan.
Boka, mu sai dai mu baka kuɗi. Ina muka san wani durwan kare da ba durwan kare ba. Kai kattan nan naka da kake da su, su za su nemo, mu mu ba da kuɗi kawai shine mu burin mu ke.
An gaya miki ba ma taɓa kuɗi.
Eh, na sani.
Ba ma taɓa kuɗi. A daga shimfiɗa a sa ɗan tsinke zai zo ya ɗauka.
To ya zo ya ɗauka ɗan tsinke. To shikenan, ɗan tsinke ya huta lafiya.
Da shi ya kai ku gida a zagaye. Ni kwan ɗeba kuɗi.
Wai ke kaka, sai yanzu nan dan Allah, tun safe a ce dan nan da kasuwan maki gaba ɗaya.
Ha ba Lawan, me yasa kake min haka ne? Ni aiki na a hankali nake a nitse. Lafiya haka na ganka a fusace ka taho min?
Wallahi kaka ba lafiya ba.
To.
Wato kin san abin da ke faruwa ne?
A'a.
Kin gane akwai wata yarinya ce da na gani. Yarinyar kuma gaskiya ta kwanta mun, tana da kyau sosai. Kuma ƴar gidan manyan mutane ce da komai da komai. Amma gaskiya na kasa gane lamarin baba da inna. Sun haɗe mun kai gaba ɗaya, sun hana ni, wai lalle ba zan aure ta ba.
To ina ruwansu? Ina ruwansu? Su ba auren soyayya suka yi ba? Ko su haka aka yi musu? Ba za a baka ka zaɓi wadda kake so ba? Aiko ya zama dole a barka ka zaɓi wadda kake so. Kowace iri ce, ko aljana ce, babu ruwansu. Su za su zauna da ita, kai za ka zauna da ita.
Ni na kasa gane musu gaskiya. Ya kamata gaskiya a duba wannan lamari fi sabilillahi. Kuma kin ga yarinyar nan tana da ladabi da biyayya, tana da ilimi, tana da riƙon addini.
Alhamdulillah.
Ba ta da wani matsala, kuma gidan manyan mutane ce ba.
To alhamdulillah.
Amma haka nan su sun rufe ido fa.
To haka kawai? To ba zai yiwu ba, ni zan gama aikin da nake zan tashi in je in same su. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Su auren dole aka yi musu? Ai auren soyayya aka yi. To ba zai yiwu ba, yanzu zan gama aikin da nake zan je in same su. A barka ka auri wadda kake so. Allah ya sa an yi asa'a, Allah ya sanya alheri.
Amin, amin.
Kuma in dai ina raye, in Allah da sai ka auri wannan yarinya. Ina dalili za a yi maka auren dole? Ai kai namijin mace huɗu ne.
To.
In ta shigo ma inda hali ka karo, inda hali ka karo sai ta zama huɗu.
Uku ma zan kawo duk da ke sai ku yi zaman ku lafiya.
To shikenan, kai min ɗakin tare a gidan.
Shikenan fa Ah.
Allah ya maka albarka.
Ni zan koma.
To ka gaishe su.
Kake manta ki zo mun dan da wannan.
To shikenan, bari in gama aikin. Yanzu zan zo.
Yau.
Kar ka ce musu ma ka zo nan din ba.
Ba ruwa
In ma ka gaya musu me za su yi maka ko kuma me za su yi min ni. Haka kawai ba za a bar yaro ya auri wanda yake so ba. Namiji an ne masa auren dole? A fashi zaɓi wanda yake so. Allah ya sanya alheri, Allah ya sa albarka.
To baba, ki zauna mana.
A'a, ni ba zama ne ya kawo ni ba. Ba zama ne ya kawo ni ba. Ina ka taba ganin an yi haka? Ko kuma a kansa za a fara? To ni ban yarda da wannan ba.
Ta yaro ne baba, abin da ya bai kyauta ba wallahi.
To ya bai kyauta ba, an ɗaura auren ne? Ai namiji mata huɗu ma sai ya yi. Ko an ɗaura auren ne?
Haka ne. Ya haƙuri.
To na haƙura. Allah ya muku albarka. Dama haushi na ji na taho a fusace don nuna muku cewa ban yarda da wannan ba.
An gama. Ba komai, Allah ya
To shikenan, Allah ya yi albarka.
Amin.
Allah ya yi albarka. Yau. Na koma.
Kai, abokina, kai ba ƙaramin takadari ba ne. Yanzu sai da ka haɗa mutanen nan da tsohon nan.
Kwarai kuwa, to ai su suka ja hakan ai. Idan su ma suna tunanin cewa suna gaba da mu, su ma akwai sama da su.
Gaskiya ne. Gaskiya kai ba ƙaramin mutum ba ne. Yanzu kai shi kenan idan ka ya rufe akan soyayya.
Kai, to, ai barin ga maka, soyayya fa jigon rayuwa, ba wani abun da ya fi soyayya muhimmanci ba a rayuwar nan.
To yanzu dai magana ta mutu kenan.
Haba, tun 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 ma.
To Allah ya tabbatar da abin da ya fi zama alheri.
Amin amin. Amin amin. Amma dai ina fatan dai za ka raka ni da wajen gimbiya ko?
Kai. Gaskiya da wuya. Ni ma fa ka san yau zan leƙa da mutum yau.
To, ok, haka za ka yi muke.
A'a, ba zancen haka ba ne, ka fa san yadda al'amuran nan fa suke.
Eh to gaskiya ne. Shikenan, kowa tashi tafi shi shikenan.
To yawwa.
Kai nan in yi na.
To shi.
Ainihin ga miki har na zaɓi wallahi malam ya zo in ji wai ya suka yi ne.
Inna?
Na'am.
Amma dai sai baɗi za a yi auren nan ko?
Baɗi? Ai a banan nan za a yi auren. Ai a bari ya huce, shi yake ka da rabon wani.
Amma inna bai yi kusa ba?
Kusa? A ba soyi ba. Sai ka ce ba ni ba? Ai ni ɗauki nake in ji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikas salam mala.
Baba?
Jimai.
Na'am.
Soyi ba.
Na'am baba, san da dawowa.
Wayyo Allah, kash na magaji.
Mala ya na ga ka fuska cike da fara'a ne.
To albishirin ki Jummai.
Goro.
Na ba da auren Suwai ba.
Allah.
Yaro Lawan. Yaro Lawan.
Eh.
Dan gidan Alhaji Tukur mai goro.
Allah mala.
Shi na bawa kuma aure kwana kusa aka nasa wallahi. Kuma tunda za a sha biki za a sha didima.
Eh.
Gobe zan tafi Gaidam. Na gaya wa dangi in ce to bikin Suwai ba ya taso.
Maraici cuta larura ce ma.
Kai, malam, ai dole in tashi in taka. Wallahi dole in rawa, kai ka dole in rawa malam. Kai farin ciki ya gaba ni.
Talle.
Na'am, na'am.
Talle.
Au, ashe tallafa kake cewa.
Ba na so in sha ruwan rijiya. Zuba da wannan ruwan ki je famfo ki ɗebo mu. Maza. Zuba da shi. A'a, zuba da shi.
Kai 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 kai.
Zuba da shi a ƙasa ki je famfo ki ɗebo wani.
A ta tafi da shi can waje ta je ta zubar da shi. Ɗauki ki je waje ki je ki zubar da shi a can. Ta ɗauki ɗauki. Kai can waje ki je ki zubar. Mhm. Ah! Hey, kai jama'a. Dama a bari ya huce shi yake kawowa da rabon wani. Kai daɗi ka ni wallahi. Kai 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 daɗi kashe ni. A'a, daɗi kashe ni.
Maraici cuta larura ce mahalicci Allah za ya yaye ta. Maraici, maraici, maraici. Zahiri mahalicci Allah ne, in ya so ya kashe rai to simple ne, ya jefa wani a maraici wannan normal ne. Tawakkali gun 'ya'ya dangi tilas ne, shi maraici ko wani babban ciwo ne, kamar wuta don koyaushe mai kuna ne. Rabbana mai ƙarfi bisa mulki ne, dan isar ka ka kare bisa karewa.
To ka ga
Ikon Allah. Ikon Allah.
Sannu da zuwa.
Sannu.
Sannu. Ina wuni?
Lafiya kalau. Kuna lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ai mun je gidan ne sai aka ce mana kin fita kin je ɗibo abin girki.
Wallahi.
To shine muka ce to bari mu biyo hanya ko Allah ya sa za mu haɗu. Shine sannu ko?
Yawwa.
Yawwa.
Ya ƙoƙari Talle?
Lafiya ƙalau.
Talle wannan abokina ne.
Sosai.
So ya daɗe muna shirya yadda za mu zo in kawo shi ya ganki ku gaisa. To sai ba mu samu lokaci ba sai yanzu.
Sosai.
Wallahi.
Ai ya ma wuce aboki. Ni tsakanin ni da shi aminan juna ne.
Ƙwarai.
Sosai kuwa, to kuma ina ta masa korafin bai kawo ni mun gaisa ba, to shine ya ce da yau insha Allah za mu zo a gaisa. Kuma muna roƙon dai Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin, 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 amin. To mu je ko ka arsa ko ka bar ka arsa ke ji.
Ka bar shi kar ka je ka ɓata kayanka.
Talle talle yawwa, to a gaida gidan. Okay to. Yawwa.
Ka bai sa. Wannan mai kunya haka.
Kai kai kai.
Allah ya tabbatar da alheri. In ce dai baka tada wani ba ko?
Wato sai ba shi sa nake ƙara gode ma Allah da ya bani ke a matsayin matar da zan aura.
Shi yasa kullum nake alfahari da samun ka da ni jagora a gare ni kuma abokin rayuwata.
Wannan dalilin ya sa ba na son in ga na yi nesa da ke, saboda a kullum tunanina kada wani ya zo ya ɗauke minki.
Babu abin da zai raba mu insha Allah sai dai mutuwa. Kuma ita ma zan so a ce idan za ta zo ta ɗauke mu tare.
Gaskiya ne, to dan Allah dan Annabi kada ki bani, ni ma kuma ba zan bar ki ba.
Ba zan bar ka ba, duk tsanani duk wuya muna tare.
Subhanallah. Subhanallah. Talle. Talle. Sannu ke ji? Ya aka yi? Jikin ne ya motsa? Talle ke. Talle. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Wato ba komai ne ya sa ni na yi haka ba. Ba kuma dan na musgunta miki, na musguna miki ba. Ba dan na ɓata miki rai ba. Wato na yi haka ne domin na tsallaka da ke tarko. Tarkon da ni na hange shi, ke ba za ki hange shi ba. Wurin da babba ya hango, yaro ko ya hau dutsen dala ba zai gani ba. Kuma wato ba komai ne yasa na amince Lawan ya auri Suwaiba ba. Sai da na fi da ke da kwanan nan. Kin ji ko?
Baba, na san ba za ka cuce ni ba, shi yasa ma ban ga laifinka a ciki ba.
To, ki daɗa haƙuri akan haƙuri. Me yake damun ki to?
Baba, ba wai ina takaicin auren su ba ne. Oh, sorry.
Haka ne, daidai ne.
Baba, ba wai ina baƙin ciki da auren su ba ne. Kawai ina takaicin yadda rayuwata ta kasa daidaita. Babu wani farin ciki da yake ɗorewa a rayuwata.
Talle, ki yi haƙuri kamar yadda kike yi haƙuri, ki ƙara haƙuri akan haƙuri. In Allah da rayuwarki ba za ta tabbata a cikin ɓacin rai ba. In Allah da sai Allah ya kawo raka, kamar yadda malam yake gaya mana a karatu yake cewa sayaji alallahu ba'da usurin yusra. Ya fasara kuma ya ce bayan kowane irin tsanani sauƙi ne yake zuwa. In Allah da Talle, sauƙi yana nan tafa a rayuwarki. Ki ƙara haƙuri, kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Na gode.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Tashi ki je. Tashi. Tashi.
Ai in gaya miki, Hajiya Lami, ai ji nake kamar sallah.
To ai dole Hajiya. Dole ƙawata, ai ta zaki kamar yau sallah muke ji.
Ai bari ki ji, ai ni ba abin da ya fi ban mamaki yanda yaron nan ya juya mata baya. Ko san ganin ta ma baya yi, in gaya miki, wannan munafukai yarinyar.
Ai ba zai kalle ta ba Hajiya. Ko ita tafi kowa makirci da kisisina, tun da boka ya riga yi wannan aiki, ai ko kallo wata ishe shi ba.
To ina abin yake? Wai zazzaga sun sorowa. Hmm? Ki dube ta fa ki gani fa. Menene abin duba a nan gurin?
Ai abin da nake so ki gane, ba fa a nan take ba. An danna budari aka. Ke dai ki ƙoƙari ki bi abin da boka igin da ya mana. Wa'annan sharɗuɗɗuka idan kika bi su, to mun zauna lafiya, saƙon mu ya cika ƙar haka za mu tafi da aika bama baman mu.
Kenan. Ba komai.
Ke ne ki bani ruwa in sha, ƙawata, zance yayi yawa.
Ke kika san zance yawa, muna nan muna ta zuba kamar kurna. Bismillahir rahmanir rahim.
Yanzu dan Allah, idan kaga Talle baka jin kunya?
Kunya kuma inna? A ni Allah ba wani kunyan da nake ta da nake ji, ba wani kunyan ta da nake ji.
In kai mai kunyan ne, ba za ka kalli Talle ka ce baka jin kunyanta ba.
Ni wallahi inna ba wani kunyan ta da nake ji, ni ba ma ruwana da ita, wallahi ba abin da ke haɗa ni da ita, ba kuma abin da zai ƙara haɗa ni da ita.
Yayi kyau, ka kyauta, ai haka nake so.
Inna fa komai na Allah ne fa, komai nufin Ubangiji ne. Duk yanda Allah ya tsara maka haka za ka kasance.
Wai duk abin da aka yi sai a ce Allah, duk abin da aka yi sai a ce Allah. Ana nan dai ana yana jira za a je a tar da shi. Ka kyauta, yayi kyau.
Malam.
Na'am.
Malam, abin da na karatuwa yake malam. Sai matsowa yake, sai matsowa yake. Amma ni ban ga kai hoɓɓasa ba har yanzu, babu abin da na ka siya ka shigo da shi cikin gidan nan ka ajiye. Ai abin kunya ne a gare mu saboda Allah. Yar ƙwaya ɗaya.
Abun kunya dai a gare ki, amma ni a ɓangare na babu abin da ya sa in ji kunya tunda ba Allah da manzansa na sabawa ba.
Malam, ba haka nake nufi ba. Yanzu kaman yadda muke da ƴa ƙwaya ɗaya. Idan ba mu yi mata kayan ɗaki ba malam, abin zagi ne kuma abin faɗe ne, abin gori ne a tare da mu.
Abin zagi?
Eh.
Ni fa na gaya miki, ni a nawa karfa wallahi ba abin da ya sha min kai, ba abin da ya tayar min da hankali.
Gaskiya malam, ba za ta sabu ba.
Mun diga ruwa?
To, tsakani da Allah, yar ƙwaya ɗaya a ce kai ba kai mata ba, ni ban mata ba, kuma shikenan sai kuma a zo a matsayina na Jummai, saboda Allah a garin nan kowa ya sani.
Ke Jummai.
Na'am.
A wajen ki kenan. Amma ni a nawa ɓangaren ba abin da zai tayar min da hankali kwata kwata. Ko a rigata.
Bari ka ji. Idan so kake fa in taya maka da hankalin nan.
Ha, eh.
Ni ma fa na iya, zan iya taya maka da hankalin. To malam, bari ka jin gaya maka.
Wayo, eh, na'am, ina jinki.
Ka san wani abu guda ɗaya? Ka san akan wannan yarinya tilo ƙwaya ɗaya da nake da ita, na rantse da girman Allah ban ki ba mu fita waje in ci dan mara, wallahi kai ma ka ci dan mara, wallahi tallahi mu daku da ni da kai wallahi.
Eh. Waye akan me za a ci ɗamala?
Saboda ni ba zan ji kunya ba wallahi.
Ke, karki cika ni da wani surutan naki na banza da wofi fa.
To malam, idan bacci kake ka farka. Gaskiya.
Su ma nake yi. Mutuwa nake yi. Ba bacci ba, su ma nake yi na gaya miki.
Wai abokina.
A dole aka.
Wallahi zai kana ganin lamarin nan za a yi ba za a yi ba, za a yi ba za a yi ba. Gashi har an wuce wajen.
Sai kuwa. Ai dama komai haka yake. Saboda ka gane komai da ka gan shi nufin Allah ne kuma yana da lokaci.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne.
Kuma ka san ni tun da ake cece kucen nan, ni gaba ɗaya ma ba shi a kaina, bai damun ba. Allah yana gaya.
Ai dole yanzu ka manta. Saboda yanzu idanunka sun rurrufe ba. Shi ne.
To ai to ai duk a cikin neman 'yancin kai ne.
Yanzu muƙaddara a ce misali ba za a baka so yau ba. Dan Allah ya zaka ji?
Tab ijan aiki ja. Ai da tuni kun gama da jana'izata.
To kai yanzu akan mace sai ka rasa rayuwarka?
A'a, ba akan mace ba. Akan so dai.
A to ai wannan ba maganan so ba ne. Na fahimci fa kai har yanzu da sauranka.
Ƙwarai kuwa, ai soyayya kai me ka ɗauki so ne?
A ni ban ɗauke ta irin yadda ka ɗauka ba. Kawai din zan rasa mace kawai sai a yi jana'iza ta. Na fa kashe kaina kenan. A ni ba zan iya irin wannan ba.
Ba zan mutum ba dai, amma dai. To
Shikenan. Allah ya kyauta.
amin amin abokina.
Lallai an yi jarfa.
Ba ma yar kaɗan ba. Allah yana gaya ma. To ba gashi komai ya zo ya wuce ba.
Haka ne.
Ai kaga mun ba ba.
Eh mana.
Haba ba.
Wai gyatte ya ce wai a bar tana baya saboda ya zama sarki ba.
Eh ƙwarai ko, duk da wahalar ta shuɗe.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai. Talle! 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 A'a lallai. Shine wato kina ji na ina ta kwala miki kira, ki amsa min ma ba za ki amsa min ba?
Ina na amsa mana.
Yanzu to wannan wanke-wanke uban waye zai miki shi? Da ke zo kika fara yi kika bar shi.
Inna wallahi ina yi sai na ji kaina yana ciwo, shine na je ɗaki na kwanta.
A'a lallai yar gata, har da zuwa shiga cikin ɗaki ki je ki kwanta. To dan kanki yana ciwo? Eh? Shine ba za ki wanke wanken ba, ki yi shara ki komai, shine kika je kika nemi guri ke kwanta. To ni kuma magani ba zan sai miki ba, kuma aiki sai kin yi, kwanciya ce ba za ki yi ta ba. Ko ba haka ba?
Inna da Allah ki haƙuri.
Ai dama haka kika iya. Munafuka, sai an yi magana ki riƙa cewa in yi haƙuri, in yi haƙuri, in yi haƙuri. To maza ki zo ki kama ki wanke wanken nan, sannan ki zo ki tafi mu cefa ne. Wuce! Maza ki wanke, ki zo ki tafi cefa ne. A wannan wani irin wanke wanke kike min? Wani irin abu ne haka? Haka ake wanke wanke? Saboda wulaƙanci? Ke, na fi ki rashin mutunci. Billahi lazi. Ki kiyayan.
To, Talle, ni dai babu abin da zan ce miki, sai yana ce ki ci gaba da yin haƙurin nan, domin kin san kowane bawa da yadda Allah ya tsara masa rayuwarsa.
Yanzu shikenan Zulai, ni bani da wani sauran hutu a rayuwata.
To Talle, ya zaki? Ya zaki Talle, tunda haka Allah ya kaddaro miki. Dole haƙurin nan fa shi zaki ci gaba da yi.
Ba komai ne ya janyo min haka ba illa rasuwar mahaifana. Na tabbata da a ce da ransu, da ban shiga cikin wannan halin da nake ciki ba wallahi.
Ki haƙuri Talle. Dan Allah ki haƙuri. Kuma mutuwa ai ta Allah ce. Allah shi yake ɗaukar ran bayansa a duk sanda ya so, sannan kuma baya raya wani domin ya faranta ma ɗan uwan wani. Ki haƙuri.
Wayyo Allah na. Ina cikin wani yanayi. Ya Allah ya kawo mani mafita a cikin al'amuran rayuwata.
Amin. Addu'a ya kamata ki rinƙa yi wa mahaifanki da kuma ke kanki.
Haka ne. Ya Allah ya ji kansu, Ubangiji ya musu rahama.
Amin. Allah kuma ya sa mu ma ita ce makomarmu.
Amin ya Allah.
Yanzu kin san me nake so da ke?
Zulai, na gode da irin kulawar da kike bani a rayuwata da irin tallafin da nake samu. Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ya bar zumunci.
Amin. Kar ki damu. Yanzu dai ki ɗan saki fuskanki, ki ɗan yi murmushi don Allah. Ko ke fa? To mu tafi yanzu.
To Lawan, na ga ka matsa kana ce kan wannan auren da sai an yi shi. Ka kai mu inda ba mu da iko. Amma fa ka sani akwai sharaɗi ya.
Sharaɗi kuma ba?
Kwarai kuwa, bayan nasa sharaɗi, ni ma da nawa sharaɗi.
Ka sani na zan aura maka ita kamar yadda kake da buƙata. Amma duk abin da ije ya dawo ba hannuna ba kafata a ciki. Ka amince?
Na amince.
Ka amince?
Na amince.
To ɗaya kenan.
To ga nawa sharaɗin. Bari in gaya maka. Za a yi auren nan. Babu mu, babu haɗa girki. Ku yi naku daban, mu yi namu daban.
Shine nawa sharaɗin. Kana ji na? Da kai nake ai.
Ta baka buɗe baki kai magana ba an ji ba.
Na amince.
To shikenan, na yarda mako mai zuwa za a ɗaura maka aure da ita. Ko mako 2 mai zuwa in Allah ya yarda, amma ka sani ka riƙe sharaɗin nan. Allah ya ba da zama lafiya.
Me haka kake nuku-nuku?
Amarya ba ki laifi. Kai Allah sarki. Yawwa. Wato Suwaiba, dama ina son mu ɗan samu lokaci mu zauna domin in fahimtar da ke wasu abubuwa. Wato Suwaiba, kin ga a halin yanzun nan mun tashi daga matakin da muke na baya, yanzu mun canza mataki. Sakamakon zaman da muke fata ya ɗore mana na har abada insha Allahu. Sannan kuma kin ga duk irin gwagwarmayar da muka sha kafin mu samu kafin zuwan wannan rana. Hasali ma har iyayenmu da kin ga duk irin yadda muka sha gwagwarmaya da su kafin amincewarsu har Allah ya sa muka cimma burinmu. So Suwaiba, ina fatan mu zaman lafiya. Ubangiji Allah ba mu zaman lafiya kuma mu haɗa kanmu, ki bani haɗin kai, mu gudu tare mu tsira tare. Saboda mu ba ma mara kunya. Kina ji na ko?
Kar ka damu, insha Allah zan maka biyayya kamar yadda ya kamata. Allah ya ba mu zaman lafiya.
To alhamdulillah. Gaskiya Suwaiba, na ji daɗi kuma na yi matuƙar farin ciki da haka. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma zuri'a ɗayyiba. Ubangiji Allah ya sa mu cin magaci.
Amin.
Amarya ba ki laifi. Kai kai kai. Allah sarki. Allah miki albarka.
Lawan, tun kana can nake taimaka magana kuma kana jina amma kai banza da ni. Dan Allah mene maka? Ka faɗa me yake faruwa.
Wai dan Allah dan Annabi dan girman Allah, wai talle me yake damun ki ne? Wake baki da hankali ne, baki da tunani ne? Wai dole sai na kula ki ne? Dole ne sai na kula ki?
Shikenan, dan Allah kai haƙuri, amma dan girman Allah ka faɗa min mene maka, Lawan.
To bari in ga miki, na rantsi da girman Alƙur'ani, duk ran da ki ƙara gani na kika yi min magana ko kika ƙoƙarin shan gabana, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na ci mutuncin ki. Banza kawai mara zuciya.
Lawan ni? Lawan yanzu.